Ya haka?
A'a, magana nake so zan yi.
Magana za mu shi ne ka rufe ƙofa?
Ai bana, saboda magana ce ta sirri, bana so mutane.
Sirri tsakanina da kai?
To menene?
A'a, ba wani sirri tsakanina da kai.
Tsaya ki ji, munafukai su ji mu. Kin gane, su ji maganganun da muke, na fi san mun gama magana sai buɗe miki ƙofa sai ki tafi ki.
Tsakanina da kai akwai wani sirri da zaka rufe min ƙofa?
To menene? Yanzu ta nake makullin gidan nan kina da shi, kina iya da damar da zaki buɗe ki shigo ki abin da zaki ki tafi? Ni kuma gidana ne, ko ba haka ba?
Ai ba gurin ka nake zuwa ba, gurin matarka fa nake zuwa.
Na sani, na sani. Dan Allah ki fahimce ni. Kin ga tun ranar da na ganki ba zan ɓoye miki komai ba. Na ji ina ƙaunar ki a raina.
Wa?
To menene a ciki?
Ni?
To menene?
Ƙawar matata kake cewa kana so?
To haramun ne? Magana ce fa ta aure. Kin ga yanzu ba ta nan ita, ko ba haka ba?
Ai cin amana ne.
Me na cin amana? Ba ta gari. Na aure na yanzu zan dinga zama ban da mata ne tsakani da Allah? Kina shigowa kina fita, ba gwara a ce na aure ki ba da wannan zirintin kin shiga kin fita mutane ma su riƙa zargin wani abu.
Ni ma yanzu a ringa kuntata mun?
Me na kunci a ciki?
In zo.
Dan Allah dan Annabi ki bar maganar nan.
Ya za in bar magana?
Dan Allah yi.
To ka san me? Maganan nan da ka faɗa kowa sai ya ji. Kuma bari ta dawo. Tun kafin ta dawo ma sai na kira ta a baya.
Karki min haka, ba haka ba ne. Dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Abin nan in ba zai yiwu ba, ai sai a san kuma inda ya kamata ai, ko ba haka ba? Daga magana ta arziki. Magana ce nake so mu Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma ka cika mai yau dare.
Ban so kika
Har ma guri ni na wuce fa.
Kin ga Sakina, bari buɗe miki ƙofar. Sakina, ta sama.
Buɗe min.
Ta sama na rufe ai.
Au. Iya.
Dan Allah a bari.
Ƙwararre.
Dan Allah, dan Allah a bata iyana. A bata iyana.
Ai sai ka ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ihu ɗaya murya ta dace. A akwai matsala. Wannan yarinyar in ban mutafkan na hanci ba, ita bata samu ba kuma waccan ta zille, matsala za a samu. Tunda ta yi nisa. Kai Aminu. Aminu.
Ya na ganka a bazame?
Ai matsala aka samu gagaruma.
Ta me?
A'a, akwai tashin hankali.
Wani ne ya biyo ka?
Eh to, ni dai na bi shi.
To.
Ba na gaya maka ga yanda abubuwa suka kasance ba, na ce zaka ji bayani na gaba?
Eh.
To bayani na gaban ne sai zo da saɓani. Eh.
Me yake faruwa ne?
Yarinya da take zuwa gurin Sa'a.
Ƙawan matarka.
Ita da take karɓar kaya?
Eh.
Yawwa, to ita ce dama abin da na ɓoye ma, yarinya fa ta kwanta min a raina. Magana ta gaskiya, ko ba haka ba? To ita wannan ga tana buɗe ni, kuma ita wannan na ganta tana ɗan risina min, ko ba haka ba? Sai nake so in yi amfani da dama tun da yanzu harka ta da hannuna, in samu ta shiga daga ciki. Ita nake so in aura fa.
To ina kuɗin da za ka yi auren?
Kai kakka damu, din na shiryo yanda abubuwan ya kamata su zama. To matsalar da aka samu da na zo na yarinya bayani fa, sai yarinya fa ta turje fa, ta ce fa ita bata san zance ba. Ka gane?
Eh.
To yanzu ta tafi tana ta maganganu, tana ta kunkuni. Ka san kunkuni ba matsala ne ba. In ya nisa zagi yake zama.
A ƙwarai.
To abin da nake tsoro kada a je a yi tantar batete ta bare gaba ɗaya, idan ban waccan ba a daidaita ba, kuma ita kuma an samu matsala can. Dan yanzu fa ka san Sa'a tana da waya.
Ah kai.
To kar a je a buga, wato shine nake so a yi ta ta kare da wurwuri ake dukan ƙarfe.
Ka san yadda za a yi yanzu? Ina ganin kamata yi.
Eh.
Kai ka kwatanta min inda gidansu.
Gidansu a ba wahala kwatance. Yanzu nan zan saita ka a layi, bakin layin ma zan kai ka in sulale kai ka shiga daga ciki.
Kwatanta min.
A saito min hanyar nan.
Kar ka damu.
Eh, a gyaro ni. Dan Yawwa.
yanzu yanzu ma kuwa.
A ka gane? Ai minan.
Ta nan ne ko?
Eh, minan sai mu zagaya ta baya. Sai mu shiga layin gidan nasu ta baya.
Na san me zan shirya mata ko menene kawai. Kai dai mu je ka nuna min.
To mu karasa tattauna mu hanya sai in ji.
Alaikum salam. Sannu da fitowa. Na gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Da farko dai suna na Aminu. Wato na daɗe ina ta ƙoƙarin na kawo farmaki, ma'ana na zo wajenki. To amma duba ga irin cewar na fahimci cewar ba kwa tsayawa da mutane, to shi sa na ɗan tsaya gefe domin in jira wani lokaci. To amma kuma abin mamaki sai aka gaya min cewar ai an ganki kin tsaya da wani kuma ma akan hanya. To shi sa na ga ban ga ta zama ba, ya kamata na zaburo na zo da yaɗa manufata don ya zama na cewar kada kwaɗo ya min ƙafa.
Gaskiya ne abin da ka ji ana magana ban bana fitowa. Kuma mutumin da kake magana a kan shi, ina ga bai wuce wani mara adalci, wani mijin ƙawata.
Mijin ƙawarki?
Mhm.
Am, Allah zan iya sanin sunansa?
Wani wai shi Jibrin.
Jibrin?
Mijin Sa'adatu. Suna zaune a 'yan doya.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Me ya faru? Ka san shi ne?
Wato bari ki jin gaya miki, duk nahiyan nan, duk eriyan nan babu gawurtacce hamshakin mai kuɗi kamar sa. Tab! Ai tun da kika gaya min shi ne yake zuwa, to gaskiya ni daga yau ina jin ba zan ƙara tako ƙofar gidan nan ba.
Ban fahimce ka ba. Mutumin da da ƙyar ake cin abinci a gidan shi?
Tab, ina!
Ka ce min mai kuɗi?
Ai bari in gaya miki, salon iya taku ne. Kin gane ko? Yana yin haka ne domin ya jarraba mutane ne. Amma mai kuɗi ne na gaske. Kuma wato kin gane ko, yana jarraba matarsa ne domin koda za ta biyu ta shiryu. To amma ina, shi yasa ya fita yake ta neman matar da za ta dace da shi, wanda in har Allah ya sa ya samu matar auren nitsatsiya, to zai bayyana kansa ga kowa a gane cewar mai kuɗi ne. To don haka da ya ƙyalla ido ya ganki, to shi yasa kin ga tunda ya ganki kun yi magana, to ni kuwa ina kashi na ya bushe, domin ba zan ƙara zuwa gurinki ba.
Allah sarki. Ni har ya bani tausayi. Mutum da kuɗin shi ake bashi wannan wahala? Hai, ina zan gan shi domin ba shi haƙuri.
Bari yanzu zan baki lambarsa. In ya so ki kirawo shi, amma kar ki bayyana kanki cewar ke ce. Kin gane ko? Kawai a zuwan wata ce daban take so ta kulla alaka da shi. 080 96 82 9 27 11.
Zan kira shi. Na gode.
Son ki zan baki.
Na gode.
To ya akai? A birni?
Kai, wato gaskiya yarinyar nan ta gama hawa.
Ta hau.
Abawa. Ai da na gama tsara ta. Na gama ɗora ta a network, ta hau ta tsiri. Komai yayi daidai.
Wa ga mata Barna gabas take.
Yanzu dai? Ga kaya na hayo. Wanda za ka sa. Wanda zai tabbatar da abin da na faɗa haka yake. Ko ba gaskiya Gaskiya dai kam.
ba? Na je mata a matsalan ai an samu matsala. Yanda nake nan ba ko guga, kaya duk sun yi sufurin.
Karciya na je na
In ka je haka ai al'amari ya kwaɓe.
Wannan ko ba a kai magana ba ana gani. An san kawai yanda na gaya mata haka ne.
Ai ba matsala.
Ai shi ne ai.
To ban na jin itanci.
Ta ce mu.
Hello?
Salamu alaikum. Suna na Sakina.
Okay, to ban gane ki ba fa.
Na san baka san ni ba. Kar ka damu, na san haɗuwa na da kai akwai alkhairi.
To ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Na Allah, to ina son ka zo inda nake.
Bai kasafai na cika son da zuwa ni gaskiya gurin mata ba. Kin gane, saboda yanayin abubuwan mu dai abubuwa sun yawa.
Na? Na san ba damuwa, zan turo maka da saƙo.
To ba damuwa insha Allah. Ko da in faranta miki rai zan zo insha Allah. Ba matsala.
To, sai ka zo.
Okay. Sai kin gani.
Na gode.
Kai saurin kamuwa a Farawa da
Kaga yaran nan? Kuɗi ne aka ce kana da kuɗi shikenan ka gama komai.
Ai citta ta yi.
A'a.
Ba bari.
Ban kayan nan. Sai ka ji bayani.
To shikenan.
Insha Allah.
Ba matsala. Kai maza.
Assalamu alaikum. Gani a ƙofar gidanku shine mai yar bishiya haka daga damansa ba? Akwai ƙofa a buɗe ga kuma gate haka kore da ɗan alamun yanayi na golden kala haka. Gaskiya ne to na ƙara. To da Allah ki sauri fa, kin san muna da uzuri. Ba na so in cika daɗewa. To shikenan sai kin fito. Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa. Dan Allah dakata. Ina saka? Dan Allah ka yi haƙuri, Alhaji Jibril.
Ai ni da tafiya ya kamata ne. Yanzu da ke ce?
Ni ce.
Ke da kika ci mutunci na? Kika wulaƙanta ni? Kuma ki kira ni in zo gurinki? Me zan zo ne miki?
Kaga bai kamata a ce kana kawo buƙatanka na amsa ba. Ni mace ce. Kuma duba ga matarka, ƙawata ce fa. Sai da na duba na fahimci ba ma wani cin amana a ciki ai. Tunda aure ne, bauta ce.
Ah, look, abin da nake so ki fahimta shine a gaban ki fa matan nan tawa take wulaƙanta ni, take cin mutunci na, kuma ke kina mara mata baya. Tsakani da Allah, kuma ke na jawo ki, ina so a yi tafiya tare da ke ta mutunci, kuma ke ma sai ki zo ki zo min da wasu irin abubuwa wanda bai kamata in ɗauke su ba. Abin da take min, ya kamata a ce mata ta nemi mijinta haka?
Bai kamata ba. Ta Allah ka yi haƙuri.
Kamar ni a ko ba komai, ko ba dan daraja ta aure ba, a matsayina na wanda na girme ta, ai daga gani a ido ai kin san na girme ta, ya kamata ta riƙa abin da take min.
Ya kamata a ce duk macen da take neman aljanna ta zauna ta biyayya ga mijinta. To ita ta kasa. Ni ba sai na zo na ɗora ba.
A gabanki Allah ya mun sutura, na ɓoye kaina, ta kasa ganewa. Arziki Allah bai nufa ita za ta amfana da abin ba kenan. Ke kuma na jawo ki, ina so ki zo ki amfana, ke kuma ke ma kika ɗauki sahu.
To yanzu fa ni na nemo ka da kaina. Ka tabbatar kuma na amince.
Ni yanzu dalilin da yasa kika nemo ni na zo wurin ki ni shine ban sanya aka kika nemo ni ba, ban ji daɗi ba gaskiya fi sabilillahi.
Baka san inda na samu namban ka ba. Kuma sai ka ringa ƙoƙarin kauce min?
Ah, kina nufin kin shirya ki biyayya a gidana?
Tun yaushe?
Abinda duk nake da buƙata a yi a gidana zaki yi?
Dole ne ai.
Dukkanin nauye-nauye da suke kan mata, kina tunanin idan kin zo gidana zaki yin haka?
Dole ne wannan.
Idan na gindaya kara na ajiye na ce kara tsallaka, kina nufin ba za ki tsallaka ba?
Ni na isa.
Wane mutum in ji mutuwa. To abu na ƙarshe da nake so in ɗan ja hankalinki a kansa, to Allah ina neman haɗin kanki, kada ki bari sirrina ya fita. Ba na son kowa ya san waye ni. Abin da nake nufi, ina son za a yi aure na da ke cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. In son samu ne, auren nan ma a ɗaura shi da daddare. Kuma ko gurin yanayin auren, kar ki samu damuwa. Ina so za a yi auren ne irin yanayin auren da kowane talaka yake yin aurensa. Kar ki kalle ni a matsayin wani wanda nake da a'a. Kawai abin da nake so ki bayani a gidanku, wani aure ne kike so za ki ba da gudunmawa ke kanki. Kin ga wani bawan Allah da kike so ki taimake shi saboda maganin matsalar take damunsa a gidansa kaza kaza, na san iyayenki za su gamsu da haka. Yauwa, saboda zamani ne ya zo wanda in son samu ne su kansu iyayen mazan da matan kamata ya da kansu ya kamata su riƙa nemo gidajen da ya kamata 'ya'yansu je su zauna lafiya, inda ba za a rabo su da 'ya'yansu ba. Kina kallo da yadda abubuwa suke faruwa, in ban da ma ire-iren namu din, sai ka tarar mutum ya aure a satin farko ba a daɗewa ana amarci, sai ka ga akan biredin safe sai ga an saki mata.
Kin gani?
To kin gani?
Shi yasa haka ga tana ta rikici.
To shi yasa nake so mu tafi a haka. Ma'ana a ne ki nuna musu cewar wani mutum ne wani mai riƙon aure yana ma da mata, amma dai ke kin ga dai ya kamata ki je gidansa domin za ki samu abu aljanna da ake nema a gidan aure, to kina sa ran za ki samu a nan gidan. So ki tafi a haka, ai auren cikin sauƙi, ki nuna musu ke sadaki kawai ke da buƙata mijin ya bayar, kuma ke kin aminta da haka.
Ok, ba ka so a fahimci waye kai.
Yawwa.
Ok.
So sai a san yadda za a ke a yau ɗin nan in kika shirya, ni ba matsala ba ne a guri na, aure ba tashin hankali ba ne, saboda na san abu ne na ibada. Tunda in kin zo gidan dai tare za a ci gaba da rayuwa tare da ke, duk abin da ya kamata a yi a zo a yi shi. Kuma ni gidana an shiga ba a fita, mutuka raba kenan, ba fita. In kika shiga to alhamdulillah ala zalika.
Haka nake so, ba na son daga yin auren nan fita. Na so.
To ina ganin mu adana sirrin mu, ki shigar da maganar nan tunda na tabbata dama da izinin su kika fito. Yawwa, to don haka magana ta tafi haka, abin da na zo da shi ban fasa ba. Sannan da na faɗa ina son har yanzu. Dama raina ne ɓaci. To amma tunda da kanki kika gane kin yi kuskure kuma na ji ga dalilin da yasa kika yi haka, to ba wani matsala, babu wata damuwa. Ki zo mu daidaitu a yi abin nan in kin shirya a yau, in mutanen gidanku sun shirya, Tunda na ji labarin ke ma 'yar uwa ce marainiya daga ke sai mahaifiyar, to ba matsala. A gaya mata komai idaidaitu. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, haka kuke faɗa ko? To ta sani. Saboda haka ki tattaro ki to gidana zuwa ci gaba da ibada kawai.
Shikenan, zan yi magana. To, ni ma na gode.
To madalla. Aha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ango ka sha ƙanshi.
Amarsu ta ango. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miyar kuka. Amarsu ta ango mai daɗin farfesu. Amarsu ta ango mai daɗin burabusko. Amarsu ta ango mai daɗin gudun ƙurna. Amarsu ta ango mai daɗin wake da shinkafa. Amarsu ta ango mai daɗin tuwon shinkafa da miyar taushe. Amarsu ta ango mai daɗin shinkafa da miyar dage-dage da naman ɗanyen ɗan ƙanƙanin ɗan shila. Eh, dan ba wai ɗan shilan kawai ba, ɗan ƙanƙanin ɗan shila. An fahimta ai. Allahu akbar kabira.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar kabira. Wato amarya ta, ashe dai ke ma dama kina so na ban sani ba.
A Alhaji Jibrin, wa za ka ce kana so ta ƙi ka? Sai dole ba ta san me take ba.
Allahu akbar. Ai ba labari. Ki ce da tuni kin su me da yake nan sun san kame musu.
Da a ce an ƙara kwana guda ba a ɗaura auren nan ba. Kwana zan ina kuka. Kai na gama suna kwanta a asibiti.
To alhamdulillah, wato na fuskanci cewa wannan dalilin ne isa ana zuwa miki da bayanin nan ba wani tsayawa dogon bincike, kawai kika ga gwara a ɗauro ki taho.
Wani bincike ni in tsaya wani bincike? A bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Wannan gaskiya ne. To Allahu akbar kabira. A'a. Kai, wato yau an yi amarya da take hutar da angonta.
A tunan ma?
Gaskiya ne. Wato shi biredi ba ta tasa ake ba kenan.
Wa yake ta biredi?
To alhamdulillah ala zalika. In kama nan in kama nan ki kama can kenan.
Kaga yaji.
A'a. To haka akai.
Eh.
To ni na zaro kashi. Allahu akbar kabira.
Ai ga tsokar.
To haka akai.
Yawwa.
Allahu akbar kabira. To bismillahir rahmanir rahim. Tun kafin ma mu kai ga yin alwala kenan. A suma da nama.
A'a, dama sai an ci ai an ƙoshi.
To Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah.
Ba ka cin yajin ne ka?
Amarsu ta ango. Mai daɗin farfesu.
Ba ka cin yajin?
Ni ina yake taji. Ni ina murna amarya ta tare. An sai godiya ga Ubangiji. Ko ba haka ba?
Alhaji nawa.
Wato abin da nake so in gaya miki.
Shi lemo ne?
A lokacin da aka fara neman auren nan, abin nan ji ake ba zai yiwu ba. Ashe al'amari ne mai yiwuwa. Yau gashi dai an tare. Amarya, abin da ke so ki fahimta. Ki biyayya.
Dole ne ai.
Shi miji a bi shi duk yanda aka same shi kowaye shi. An fahimce ni? Babu babba babu yaro a ciki. An fahimce ni ai.
Haka ne.
Abin miji.
Kai, kazan nan da daɗi.
Sau da ƙafa alhamdulillah ala zalika. Abu miji yanda ya kamata yi wa miji tsiwa da tsagalgala da tsagalgalewa ba naki ba ne.
Ni na isa.
Ki biyayya za a ci riba.
Ni da irin wa'annan. Ai zan yi biyayya.
Insha Allahu akbar kabira.
Inda irin wa'annan ai zan yi biyayya.
Gaskiya ne. Yayin fa ya yi.
Na ma fara ƙoshi.
Allahu akbar.
Yaya! Yaya!
Barsa ta ango mai daɗin tuwo.
Ka tashi.
Bismillah.
Ka je ka yi wanka.
La ilaha illallah.
Salamu alaikum. Sakina. Me ya kawo ki ɗakin mijina?
Duba waje, tsakar gida, ko ina ban gan shi ba. Amma me ya kawo ki ɗakin mijina?
Ke baiwa Allah.
Dakata. Daman abin da na sa kiki min kenan? Na ganki a cikin ɗakin mijina?
Aiki fa kika bani. Kuma na ɗaura daga inda na tsaya. Dan me zaki ringa tada jijiyar wuya haka?
Abin da kika yi min kenan? Haka ma za ki faɗa?
Me na miki?
Sakina.
Na'am.
Wannan sabulun da aka wani ba gane shi nake ba. Kan wani. Yaushe gari?
Ashe dama ka san yau za ta dawo?
To ai magana ba ta haka bace.
Ha?
Sa'a?
To munafikin Allah ta'ala. Na zo na ganta a cikin ɗaki na, me ya kawo ta cikin ɗaki na? Ban gane ba Jibrin, ka fito fili ka gaya min magana ƙoro-ƙoro in sani, ban gane ba. Na Sakina, me ya kawo ta cikin ɗaki na? Dama abin da kake yake na?
Ƙara ka mata bayani. Ta fahimce ka, ya za ta ringa maka wani fassaran daban.
Wannan gabatu gaskiya na ga neman hanya yar uwa. Kin ga ya kamata sa'a ki tsaya a yi miki bayani yadda zaki fahimta sosai. Ni fa ba mutumin banza ba ne da kika gani. Eh, ni ban da abinki, ni ban ga amfanin daga jijiyoyin waya ba, ko ba haka ba?
Me? Yaya?
Yaya?
Allah na gode maka an kawo tsohuwar kilaki. Taɗijan. Yaya? Yau fa shine ake ƙarfin halin ɓarawo da sallama har cikin gida. Daga in baki ki kula da kaya shine ki zo ki aure min miji?
In ban da abinki, kula da kaya fi kula da mutum ne? Naga kin kasa kula da shi, ƙara ni in zo in kula da shi. Tunda ke ba za ki iya ba.
To alhamdulillah, daga nan kin ga ishara. Ke Jibrin kike rafka mun kai tsaye da wasali da kalkala da komai kike faɗarsa yadda kika ga dama gatse gatse. Yau ga baiwar Allah ta zo tana kira na da suna yaya, tun daga nan wa fi ganin mutunci na sama da ita. Sannan abu na biyu da nake so in fahimce ki, ki fahimce ni, ita ma ta fahimce ni, duk mu fahimci juna. Irin cin mutuncin da yake min a gidan nan har gaya min ke kina cewa yanzu zan zama namiji. To alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'a ki, ina zama namiji. Dan ko wannan yarinyar da yake ganin ta ba wai zaman banza ta zo gidan nan ba, mata ta ce, na aure ta yau kwanan ta ɗaya da tarewa. Kuma duk bala'in ki idan mutum ya auri mata akalla sai ta kwana 7 sannan uwar gida take da ɗakin ta, ko mi da ke zaki da gidan nan yau ba. Saboda haka magana da nake miki yanzu, na riga na aure ta, mata ta ce, kuma ba wanda ya isa ya fitar da ita daga cikin gidan nan. Kuma yanzu zaki gane cewa namiji kike aure. Saboda haka abu na ƙarshe da nake so in yi bayani, kin daɗe kina tata min rashin kyautawa, ina ta jurewa, ina ta haƙuri. To fa yanzu na riga na kufula, eh, na burin ƙasa a zuciyata, raina ya gama ɓaci, na dugunzuma. Don haka na je na ɗauko mata na auro, kuma tana cikin gida, gidana ne. In an ga za a zauna da ni, a zauna da ni. Kuma bari in gaya muku magana ta ƙarshe, yau za ku san ko wane ne.
Sai ka auro min ƙawata aminiyata? Duk matan da suke garin nan sai ka auro min ƙawata aminiyata?
Wa ba ta Wa ba ta Ai, na
Ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan a cikin gidan nan wallahi.
Ayaya. Gashi ta shigo.
Wa? To zan ga yadda za a yi a kwana 7 lafiya a cikin gidan nan.
Kwanan da ba. A nan gidan?
Eh, mu zuba.
Ai, dole a zauna.
Wallahi a zuba. Ba zan yarda ba.
Ai, dole a zauna. Dole fa a zauna. Sannan abu na biyu, ni fa gida na fa da ta shigo fa ta shigo mutu karaba, ba kyau ba fita.
Takalmin kaza faɗa mata.
Yawwa. Da ke da kika gama buɗaɗɗaka ni, yawwa, alhamdulillah ala zalika.
shirin zama na zo.
Da kika gama tubul musani kina ganin ban da komai. Ita kuma da ta gamsu cewar ni mawadaci ne, ta ɗauko ta kafa ta to gidana. To fa yanda nake haka nake.
Da asiri ba?
Zikau. Ba wani asiri.
Da asiri ba?
Ba asirin komai.
Tunda kai ai da gaci ne, an zuba maka an barbaɗe kaci.
Kinga. Eh.
Kaga yanzu babu wata mace a gaban kan ba ita ba.
Ban gane haka kake.
Kuma sai na karya shi.
A kin ga, kwantar da hankalinki, yanzu ma haka nake ma da ko sisi. Iya kazar da kika ci da daddare da lemo da sauran abubuwa da ƴan uwa da abokan arziki suka haɗa aka ba da dama aka zo aka ci aka tare a gidan nan, to fa kuɗi sun ƙare. Saboda haka wanda duk ya ga dama ya zauna da ni lafiya ya zauna, wanda ya ga ba zai iya ba, ni dai ba wanda ya sai sanin sake ku. Saboda haka ruwanku ne ku bani jari in buɗe trader, ruwanku ne ku kasa min yalo riƙa siyarwa, ni dai na riga na aure ku. Eh, ƙwarai kuwa.
Wannan a cikin plan ɗin yake ko kuma a
Ai plan ne, ai plan ne, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kwakwale na. Eh, kaina da kike ganin sa akwai wajen 7 gig a cikin kwakwalwata na tunani.
To kin ji je?
Gaskiya kake faɗa ko kuma
Kin ji je? In ma an taho ne don kwaɗayi.
Kin san suna?
To haka kuma za a zo mu zauna.
Kuma yanzu biyayya a yi min ita dole, sannan kuma wanda ya zo don kwaɗayi ba shi da wani abu.